Gaskiya yau ranar idin ga maluman Kuraniyun ko Kur'ani zalla, wasu na kiransu yan Kala Kato, wasu na kiransu wato yan Tatsine. Gaskiya yau suna guduwa, domin yau ranar idi ne. A gan da damansu suna yi ma mutane barka da sallah, suna yi ma mutane barka da sallah, Allah maimaita. She mutum ka rasa shin wani sallah ne suke yi ma mutum barka da sallan nan, kuma ya suke yin nasu? Gashi nan shi ya bari tambayoyi da dama su zo cikin lissafin mutum. To amma da ka kamo su zaka musu tambaya kuma shi su soma guduwa. Dazu dazun nan kun ga wani cikin su ɗayan da ya zo nan muka magana cewa Cable FM, ya gudu, ya gudu. Haka kuma Malam Elamin, shi kuma muna magana da shi kan wannan, ya gudu, ya ce wai yau babu wani abin da ake kiran layya. Na ce mishi to yanzu mu sake maganan, mu zo shin akwai abin da aka samo cikin Kur'ani inda Annabi Ibrahim alayhi salam ya zo ya yi yanka? Ya ce wai eh, akwai. To yanzu she ce wai ba dabba ba ne yi, yana sai argue ba dabba ba ne. To yanzu she na tambaye shi, shin ya zo ya yi ƙoƙari ya yanka ɗan shi? She ce eh, ya zo ya yi ƙoƙari ya yanka ɗan shi. To ya zo ya yi ƙoƙari ya yanka dan, she Ubangiji ya ce ya fance shi da wannan yankan, babban yankan, babban sacrificing nan. To menene ƙaramin yankan yanzu? She gashi nan Malam Elami she rikice, hankalin shi ya confuse. Nake ce mishi kaman inda su suke sayawa da abin kenan, suna gan kaman tun da shi Annabi Ibrahim alayhi salam bai yanka ɗan shi ba, kenan babu wani yanka kuma da za a yi, duka da abin da yake ya biyo kenan wurin su ba gaskiya ba ne. Amma ina jawo hankalin shi ya duba magana nan da kyau. Don da kake saurara ma wannan lokaci, suna na Fuad Umar, ina ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na fata kowa na lafiya, kuma na muku barka da sallah, Allah ya maimaita. To shi wannan dan wannan da nake maganin shi yana magana kaman wato babu wani abin da ake kiran layya, amma nan domin shi ce wai kaliman layya yake so nin kawo mishi cikin Kur'ani, kaliman layya duk wanda zai yi wasa da hankalin mutane. Maza maza na ce mishi mu aje wannan kaliman nan, mu zo kan kaliman yanka mu fara kai. Shi nan ka yarda Annabi Ibrahim ya zo zai yi wani yanka? Eh, ya yarda. Me ya zo yanka? Wai ya zo zai yanka dan shi. Me Ubangiji ya ce? Wai ya fance shi ne daga wannan babban yankan nan, babban babban. To an ka ce maka man an yafe maka babban nan, amma shaka baka wani sacrifice daban. To wannan lokacin nan common sense ka gane yanzu ga ba ce kaman da yake bai yi wannan abin ba kenan kai kuma babu abin da zaka yi ba. A'a, shi yasa je a wurin su suna gan kaman tun da bai yanka dan shi ba kenan babu wani layya kenan. Wannan argument ga bai da nauyi. Kuma nan kuma ka yadda kuma kaman an ce babban nan an ba shi wato ya kiran shi, an replacing shi, an ba shi exemption from wannan babban major one nan shine dan. To ƙaramin nan shi yana so ya yi kaman yanzu yana so ya gano ƙaramin nan shi ya yake, ya za yi, ya kaza. Inda na gama mishi na ce inda suke kamata su je wurin Rasulullah kenan, domin nan ganga Qur'ani shi ce wai in kawo mishi maganan da Qur'ani ya nuna wani ne wani yanka za a yi bayan da Annabi Ibrahim bai yanka ɗan ba, wanne za a yi? Wani kawo mishi aya cikin Qur'ani. Shi na ce Qur'ani ya yi wannan zance, wani kawo ayan da Qur'ani ya yi wannan zance. Shi na ce mishi ayan da ya ce mu je wurin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi wannan aya ya yi wannan zance nan. Domin ka tafi wurin Rasulullah ka samu amsoshin nan duka. Shi yasa kana tambaye wai ayan da zai nuna maka wannan specifics, ya za ka yi, yaushe za ka yi, yadda za ka yi wannan nan dukan, ka ce a kawo maka sha kawo maka ayan da ya ce ka je wurin Rasulullah ka mishi biyayya. Wannan biyayyan nan ka tafi wurin shi kenan, domin ba ce ka zauna gidan shi kawai kana hakan ga. In kana zamani da shi ka tafi wurin shi, in baka zamani da shi to ka bi abin da yake ya kawo, fasaran da yi da bayanin da shi zaka bi. Shikenan yana ciki. Shi yasa ba wai kaman ce ka mishi biyayyan nan kaman zaka saya ne kawai ka ce wai ne ka yarda shi annabi ne ya kare. Shi da ba masalan nan.
Shi yasa yau suna guduwa ne domin ba su su ba da amsoshin nan, ba su iyawa. Critical question ne, wasan wuta ne on Cable FM. Wasan wuta ne. Gashi wani ɗaya kuma da ya zo, shi kuma yadda ya yi layyan, da shi yadda ya layyan shi Kur'ani zalla, Kur'aniyun ba ta sine ne, amma akwai bambanci tsakanin nashi da iri sun Malam Amin. Akwai bambanci domin shi nashi ya yadda yau ranar Idi ne, ya yi kuma layya, yau ranar sallah ne ya yadda, amma ya ce wa bai da aya cikin Kur'ani da ya nuna mishi kamar yau za yi, domin amma yana da tabbas da yau ne. Na ce ya kamata ya bani wato yanda ya lissafa ya gano wannan ranan. Yake so gaya mini wai akwai wasu watanni 12. Sai na ce to na ji wannan watanni 12 na cire mini sunan nakinsu ko sunayensu cikin Kur'ani. Sai ya kasa, wai bai san su ba ma yin zancen su. Na ce ni dai ba batun zancen su muke yi ba, tun da kaya ka gane kamar wannan watan ga kuma wannan rana shine ranar Idi, ba watan da ya wuce ba, ba wanda zai biyo gaban ba. Tun da ka dabara ka gano wannan shine, to ya kamata ka kawo wannan watannin nan sai mu yi lissafi, domin me sabon shekara in wannan layan ya kai sai ya gane kuma kamar ga yanda za a yi lissafin da bai ya kawo ba. Amma ya fito kuma yana cin sallan Idi yau, kuma ya da yau sallah ne, ya yarda kuma wannan wata ne kuma watan haji ne. Wannan duka abin shakka confuse kaman ya suke hakan nan, shin da gangan suke yin ko dai ya baka ganewa, baka ganewa. Domin at the end of the day, in dai baka da hujjan wannan abin na ma, me yasa ma kake cewa kaman kai ka discover wani abu? Baka da hujja abin nan, baku da hujja abin da ni abin yana ban mamaki. Ka ce maka mutum a ce maka ga abin Rasulullah, sai ka saura kana jayayya, kana son ka gan kaman kai ka kawo wani abu daban. Inda an ce maka ga abin da wani malami ya faɗi ba Rasulullah ba, sai wurin ma kana da wani dama ma ka ce kaman ai kana da abin fada. Amma an ce maka ka je wurin Rasulullah, shi da aka ce da na ce an ce Ubangiji ya ce ka je wurin Rasulullah na, sai da na ce mishi kaman da aka ce ka mishi biyayyan na, wannan yana cikin ka tafi wurin shi nan, sai rikice yana gan kaman a ba yi zancen ba. Ka tafi wurin ka mishi biyayyan nan, me kake expect? Me kake expect? Yau ko da ma kana mu doke shi makai, in aka ce maka ka yi ma wani biyayya, ba wai da ka doki tunaninka ne ka yi abin da ka ga dama ba. A'a, in kana makaranta yau malaminka na koyar da kai, in baka mishi biyayya, baka bin abin da zai koya maka, baka aiki da shi. Ashe kenan ba wani abin daban za ka zo ka yi ka koya abin ba, za ka koya abin nan ne da zai gwada maka ka fahimce. Amma ka zo ka ce za ka mishi biyayya, amma abin da zai koya maka kai baka bi, baka yi, ba biyayya ka zo mishi ba, ba biyayya ka zo mishi ba. Shi yasa baka ka zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce zai koya maka abu, ka ce kai baka yi abin da zai koya maka nan, amma ka imani da wannan abin da Ubangiji Azza wa Jal ya ce ka yi mishi biyayya, ka imani da shi, amma abin da ya kawo baka yi, yanda ya ce ka yi shi baka yi, ina biyayya wurin nan? Shi yasa biyayyan nan da nake son gane shi malamin ya gane, kamar ba wai ka yi imani kamar shi annabi ne kawai ya kare ba, ba wannan ba ne. Inda ka imani ne kamar shi annabi ne kawai, amma ba ka bin umarnin shi, ba ka bin yanda ya bayani game da addini, ba biyayya wurin nan, kuma ba ka gane abin da ya kawo nan, ba ka ganewa. Yana nan ne kamar ka zo makaranta yau ka yi imani kamar wani malamin ka ne, amma wanda yake koya ma mutane abu ba ka zauna ka koya abin nan, ya za ka gane karatun da ya koya maka? Ya za ka gane karatun da ya koya maka? Shi yasa yau dai ranar Idin gade, wannan mutanen dai gaskiya suna cikin zafi, sun wato sun faɗi, ba su da wato hujja. Na buɗe waya yanzu nan, mun keeping shi brief, amma na buɗe waya. In kana saurara kana gan kama kana da hujjan yau, ka zo ka kare kanka. Dukkansu akwai wani da na bi shi na ce, malam, kai kuma kana zancen Kur'ani zalla, kai kuma ka zo yau ka yi sallah Idi, wasu yi lafiya ma yanzu menene? Sai na ce ka zo ka yi bayani. Wai ya ji yanda muka kare da shi wancan ba zai zo ba, ko ba zai zo ba, ya ji yanda muka kare, amma shi bai shirya da hujjoji ba, abin da ke cikin ne ba komi ya sani ba, komi da komai ya sani ba, ya san wasu bai san wasu ba. A'a, sai kenan yau da ya je yi idin nan bai san da wannan ba, bai san da wannan ba.
Ina gaya ma malamin kaman, hey, shi Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka zo wurin shi, shi baka da wani shakka, abin da zai baka shi kenan, baka yawo kana neman wani abu kuma. Amma yanzu gan ka ce kaman kai zaka doki tunaninka kana yi, ka saura ka yi shekara 1000 ka yi bundin ƙarfe, amma ka ta confuse kanka, ka ta confuse kanka, ka ta bin left and right, baka tafiya lanin da ya kamata. Ga wani kira nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, Malam Fuad Umar.
Ina gajiya, ya sunanka, daga na ke kira?
Sunana Muhammad, ina kira daga Masar.
Daga Masar, Egypt. To Malam Muhammad, welcome to Qibla FM. A gaskiya wuri ya zafi sosai, in ka zo ka ba mu naka contribution ne, muna jin ka, bismillah.
Yawwa, na zo na ba da contribution. Wato su waɗannan mutanen da ake ta fama da su. Wannan batun gudu da kake gani a Najeriya, da za a yi wani wasan Olympic, to dama mun san suwa za mu kira.
Da sun ci first.
Ɗauka mana champion. Su ne champion, da su ne za su ci wannan. In dai wasan Olympic ne, su sun zata a wato a Kibla FM sun zata Olympic ake bugawa, to ba Olympic ake a nan, ana zuba gaskiya ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
A ban da yake ban tsaya na dan saurari abin
da aka ce wa Allah wa rasulun nan, shi ya doki abin nan kamar an ce ka yi imani da manzo Allah ne kawai, shi da biyayyan da.
Yesu abin da kawai suka ɗauka kenan. Ai imanin ma nasu yana da rauni sosai.
An ce duba Practically ya kamata ka bi yanda ya koya maka abin ne ya kawo addini ya ce a yi, yana cikin wannan yasa da na ce an ce ka tafi wurin Rasulullah, wai a an ce ka mishi biyayya ne.
yana da rauni sosai.
Kai ka zauna daga inda kake kai wani biyayya da ya fi ka bi wato umurni da kuma yanda manzo Allah ya kawo abu. Kai ka yi abin da ya fi wannan.
To ai Malam Fuad, ita biyayya ba shine, to menene ma'anan biyayya din ma kenan, Malam?
Na rasa gane musu. Na rasa gane musu.
Wallahi ne, wato ka san, wato Fuadu, wani magana zan da Ya malamai sun kawo maganganu, malaman fiqh musamman, aka akwai littafin da in ka duba ana ce masa wato Risala ta Ibnu Abi Zaid al-Qayrawani.
Na.
A wani babi yake maganan cewar wato sai yake babu aiki sai da niyya. Niyya nan idan ka yi ba za ta yi amfani ba sai ka yi shi dan Allah. In kai dan Allah ba zai amfani ba sai ka yi shi daidai da yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Wato abu guda uku nan dole dole sai sun haɗu a cikin aiki kafin na aiki zai karɓu. Na farko, ka yi niyya, ka tsarkake niyyanka. Na biyu zuwa na ƙarshe, ka yi shi daidai da yanda annabi ya koya. Idan baka yi haka ba, Allah baya so. Saboda shi Allah ba yawan ibada yake buƙata ba.
Da ba ka gan wani shi wancan da na tambaye shi ya kawo sunayen watanni guda 12 da ya ce suna Alkur'ani, shi ya ce a ai Yarbawa suna da nasu, wanga na da nasu, wanga ji ni magana, ji ni magana. Ana maka batu abin da manzo Allah ya kawo bayani, kana cewa kenan an buɗe abin kowa yayi abin da ya ga dama kenan ko. Shi yasa yanzu in ka kawo wannan misali, ka gan ka je wurin Yarbawa ko ka je wurin Hausawa, ka je wurin wato mutane Igbo, ko wanda irin tradition shi, lokacin da tradition ya fara, lokacin suke riƙa nasu lissafi. Musulunci kuma lokacin da manzo Allah ya kawo dokokin nan, lokaci ake lissafi da shi kenan. Kenan in ba ka je wannan lokacin manzo Allah ka gano wannan period nan ba, baka kai lissafi cikin musulunci, ka doke wannan lissafi ka yi ibada da shi, baka yawa.
Wallahi Malam Fuad, wato Qur'anin ma ba su san shi ba. Tunda Allah subhanahu wata'ala yake a cikin Alqur'ani yake inna iddashan shuhuri inda Allahi isna ashara shaharan fi kitabillahi. Tunda Allah ya ce irgen watanni a wajen Allah guda 12 ne, wallahi tunda Allah ya faɗi haka, wallahi tana da suna. Suna da suna, Fuad Umar.
Gaskiya ne.
Inda ya ce guda 12 ne, to shi kenan sai mu je mu wane ne izo da magana.
Za je wurin Rasulullah kai. Danwa ya sunanka kuma?
Na'am. Sunana Muhammad, ina kira daga Egypt.
Allah ya baka aljanna Firdaus, Allah ya baka. Amin ya Allah. Mun gode da kira. Ga wani kira kuma nan da zamu ɗauko. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Salamu alaikum. Salamu alaikum. A'a. To wannan ka kira kai shiru. In ka kira ka shiru haka nan, Mun bar dokanka. Salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka, ya sunanka, daga ina ke kira? Na'am, dan'uwa.
Sunana Abdulrazak, ina kira daga Ghana.
To, Malam Abdulrazak, welcome to Qibla FM. Bismillah.
Alhamdulillah. Na'am, nace yau discussion kan ga, alhamdulillah, very insightful. Ke ka zo ka ce Qur'ani zalla. Aka ce to mun ji, mun gode, Allah ya ba da lada. To yanzu hajjin nan, ya kuka gano?
Wannan wata ne.
Ni Fuad, abin da yasa na yadda da kake nan, wani simple question ba yanzu za a je a doko wani, a'a, a'a, wani abu simple kawai. Ubangiji Allah ya ce fa buhita alladhi kafar. Shi ka gan kaman me shi ya fara, kafafun shi ya fara dama.
Allah akbar. Ba gaskiya.
Takalmin shi da ayaba. Takalmin shi bawa ayaba ya sa ya zo gonan Fuad kuma gonan Fuad, a'a, shi dai ka shirya wo.
Shi ka shirya.
Gonan Fuad shi ka shirya.
Wannan gaskiya.
Ka gani, Mr. Fuad, ka gani batun Qur'ani zallan nan, wallahi indirectly cin mutuncin manzo Allah ne.
Eh, cikara challenging shi ne, gaskiya ne.
Ka gani, don saboda me ka yadda kana ce wai sunakin nan da ya samu wurin Yorubawa, wurin kaza kaza. Kere dubo.
He, la ilaha illallah. Addinin musulunci fa.
Doko musulunci ake yi nawa. Ina gudu ya ce wai an samo daga annabi da sahabai, wannan yana gudun wurin nan, amma dai ya yarda wai daga Yorubawa, daga su wane wane, su wane wane, ana samo wurin. Kagan ku.
To shi yasa kagan duba dan'uwa, kagan shi kabilun da muke da su zamanin nan, kana ji?
Na'am.
Tradition da daman da ake yin cikin su duka ana yin shi ne lokacin da aka soma, lokacin ake lissafi da shi fawo. Shi yasa in ka je da maganan shi wannan malamin na, ka buɗe anya kaman kowa yayi based on shi lissafin shi kenan.
sosai Lissafin shi.
Bai yin possible.
Yi based on lissafin shi.
Ah, bai yin possible. Shi an je da lissafin musulunci shine na Rasulullah.
Shi kawai kawai shi kenan.
Shine. Gaskiya ne.
Ku da manyan ku kun yadda kaman kun ta kira, kuna kira radio station, kuna yin programs, ku kuna fassaran Qur'ani, amma shi wanda aka ba Qur'ani nan, shi nashi dai a yar gefe.
Unbelievable, unbelievable.
Mr. Fuad, in ka riƙa wanga, gobe kiyama ka samu hujja gaban Allah. Ka samu wani hujja zaka saya. Gashi nan program Fuad Umar ka kasa sayawa.
Ka kasa saya na gaban Allah.
Na gaban Allah fa ya za ka yi dan'uwa? Saboda Allah, ku bar mu ji tsoron Allah, ku bar mu ji tsoron Allah. Yan Kala Kato, yan Kala Katon nan gaskiya ina tausaya musu. Saboda ban san dalilin da zai ja musulmi ya kai shi wannan ɓangare ba.
Kai.
Wallahi.
Abin ya kamata ni abin da duk wancan dan'uwan ya ce wai gaskiya shi dai bai da hujja. Bai da shi yanzu. Jiyo wa bai da shi, amma ya yarda kuma yau ya yi wanda kai yau nan sai ka je ka ashe ka gan su suna da hujja, kai ka ce baka da shi yau.
Wato ba su suna aiki ne tukun su bi da hujja. Ana
Ka gani, mutum ka tuma cikin wutan nan, sannan ka zo kana neman da ruwan yake.
Sannan ka zo kana neman wuta inda.
Ka gani? Abin da na.
Ubangiji Allah ya kare mu, wallahi Allah ya kare mu.
Ya kamata mutum kana duba in ka riƙa wani abu, she wani ya ce maka wannan abin da ke hannunka, kai kana abin yana amfanar da kai ko she wani ya ce maka kaman kai wurgi da shi. To in kana da hankali ya kamata ka tambaye shi, wanne za ka bani da ya fi wannan?
Ina alternative?
Ai mana wanda ya fi wannan, domin na wurgi da shi in san kamar na samu wanda ya fi shi. Musulunci kenan. Shi yasa shi musulunci da ya zo ce kamar a bar bautan gumakai, she baka abin da yake ya fi ƙarfin gumakan nan, shine wa? Shine Allah.
Haka nan ne.
Ka gane ko?
Allahu akbar.
She baka Allah, duk abin da ya ce ka bari duka, she baka replacement da yake ya fi wanda kake yin nan. Amma yanzu nasu nan su suna son su ce kaman kana yin wani abun da yake akwai wanda ya fi shi, kuma kana taurin kai ka kiya. Abin me ke ga?
Mr. Fuad, ni inda na gane kamar masu kame-kame ne, da ka fara tambaya kamar Maghrib. Ku yi hankuri, ku zo ku yi muna bayanin Maghrib inda kuka samu. Duban manyan-manyan su duka sai da suka gudu program.
Gaskiya ne, gaskiya ne, ai guduwa suka
Tun lokacin Maghrib nan, tun lokacin Maghrib na ce la haula wala. Ya yarda yana yi o, ya yarda Maghrib ne yana yi irin namu. Eh, shi ya yarda kan program ka ya ce eh, irin namu yake yi. Da shi zai kwana-kwana kan masa mai, shi ya yarda. Ya ce eh, Maghrib na haka nawa muke yin raka uku. Shi aka ce to yanzu ka ba mu dalili na Qur'ani zalla. Wallahi shi gudu.
Allah akbar.
Yasa wato kai yanzu kana ibada, Yanzu kake bi da hujjan yin ibadan kan nan. Kana Magrib irin namu, amma ke baka da hujja. Yanzu zaka je ka fish. Ka nemo muna hujja.
An ce maka ga kofofi guda biyu. Eh? In kana da, in aka ga kofofi guda biyu, kana ji?
Na'am, na'am.
Ko dabba, in ka kulle kofofi guda biyu, in ka ajiye shi wurin ne bude daya, wallahi shi ya yi kamar yana shakka ya gane me ke bayan each of them. Ko?
Haka nan ne.
Bai tuma cikin daya kamar ya tuma. Rago bai tuma. She kai. Abin yin. She da doki kafon ya bude kadan, she leka, she kamar kai wannan wuta ne, she je can. Ya gan ciyawa wuri, she ci ciyawa can. Ka gani? Amma mutumin ka kana ce mishi kofofi guda biyu kawai, she cire riga, she tuma cikin daya. Wani irin tunani ke ga?
Kai, kai. Wallahi yan Qur'ani zalla, wallahi su ji tsoron Allah.
Ce mutu ina jiran su yanzu nan na zo yin wasan wuta da su, su zo kawai. Ba su labari su zo.
Oh, suna ji, suna jin ka sosai.
Suna jin ka sosai, masurata ne.
Eh, suna jin ka sosai, amma ba hujja ne yayi.
Ba hujja.
Ba hujja, kame kame ne. Kuma gonan Fuad, in kana zuwa, she ka je ka shirya o.
Guda ya ce mini, kaza abin da ya fada, dan wa Malam Abdulrazak ya ce mini, wai abin da ke cikin yana so ya ba da amsoshi, amma bai so ya yi shi on the air. Na ce mishi, a'a, nan kuma dole sai ka zo sama ko bai ji mana. Wai bai so, yana so ya yi shi tsakanin ni da shi. Na ce mishi, no, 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 mu muna tambayoyi ne domin al'umma ne. Shi yasa bai juwa mu zo mu yi shi ta kasa. Ya kamata ana jin sha bayyano abin ya fito. Domin me? Abin da yasa yake da muhimmanci haka nan, kagan ana yin al'umma suna ji ne wani lokacin nan. Mai sauraron shi zai kawo abin da kake son ka fahimci, shi zai kawo.
Haka nan ne.
Shi yasa ake fitowa da magana wurin nan, kagan kana maganan nan, she kan kaman abin zai, kana gan kaman ka kawo wani abin da yake baya samu maka. Wani na da yana ji, she kira, she ce gashi nan.
Ji, she kira, gaskiya ne.
Ka gani? Shi yasa taimaka ma ne a zo da maganar sama, ana ba mutane dama su ji, su taimaka musu su fahimci abin. Ka gane ko?
Wallahi gaskiya ne.
Yasa yau dai, yau in ba su zo sun kawo amsoshi ba, wato
su bar bin baya baya suna kawo wai suna da hujja, suna da hujja. In ba su zo da dalilan su ba, su bar bin baya suna send messages.
Baya.
Wai me, su bar bin baya suna send messages.
Ka gani?
Ka zo kana tallan abu ne, ka zo da shi fili. In abu mai kyau ne an siyi.
In ya rube kuma ne kawai ka ci abin su. Mun gode maka Malam Abdulrazak. Yana saka alheri. Eh, abin ya rube su ci abin su. In kan abin nan fresh, in ka zo da shi, ina samun karbuwa. Amma in abin ya rube, ka ci abinka. Ka ci abinka. Ga wani kiran nan, salamu alaikum.
Barka da dare.
Barka, ya sunanka, daga ina ke kira?
Sunana Ibrahim Muhammad, ana kiranka da Kano.
Daga Kano, to Malam Ibrahim, duniya na sauraron ka on Cable FM.
Ya. Allah, ina sauraron program da kake akan wannan mutanen Qur'aniyun da suke magana ba su da hujja na yin abubuwa addini sai taurin kai.
Ba su da hujja. Kama ka fahimci haka ko?
A nan aka yake.
Ka gani?
Mutum a ce wai sallan babban sallah ya zo, kana murna cewa sallah ya zo, to ina ka samo babban sallah cikin Qur'ani?
Da ka samu.
To, in ka ce an yi magana na sallar Idi, to amma dai shi ba a ce maka ai kwana 10 ga watan Zulhajji ne ranar sallah babba ba. To, a ina ka samu wannan lissafin kai? Amma mutum sai ya zo ya ta kame kame babu hujja. Amma me kuma wai sai ya ce wai addini yake. In kai magana kuma ya ce wai baka son Qur'ani ne. Kai ka ji sharri na ɗan adam.
Ah, kai baka ji wannan wasanni ba da na ce mishi kaman Ubangiji ya ce ka je wurin Rasulullah ya yi maka bayani abin da kake kamata ka fahimci yadda za a yi. She ya ce wai ina Ubangiji ya tafi? She muka zo kan batun a yi ma manzo Allah biyayya. Wurin biyayyan ma, she doke shi kaman biyayya an ce ka zauna gida kawai ne ka yi imani, amma abin da ya kawo kakka aiki da shi.
To,
wani irin biyayya kenan? Wani irin biyayya kenan? Wannan ba biyayya ba ne.
To, ba biyayya ba ne. Kuma in kana sauraron sa, za ga sun zauna suna fassara, suna yin karatu. Za ga sun ja aya mai kalma guda biyu, an sun tashi fassara sai su kawo kalmomi da yawa. To su sauran kalmomi ina suka samu su? Kaga su suka ƙara nasu kalmomin.
Ina ce ba ni lissafin watannin kuma ce ce mi akwai watanni na Yarbawa da na kaza. Jiyo, musulunci ake yi yau.
To, musulunci ake, ba magana ake ta wani, shi kuma musulunci hujja ne, ka kawo hujjanka.
Hujja ne, hujja ne.
In ka ce abu mai sauƙi ma tun da su sun ce Qur'ani zalla suke, kaga ana cewa me ina abu da kaza da kake, kawai sai ka jawo aya ka faɗa, amma ba zai ba ka kai ta bugawa da su lokacin magana sallah.
Gaskiya ne.
Sai wannan ya gudu, dan gungun ya gudu, Shi masussuka ya gudu, almajiran su zo su yi taka maka ne, babu hujja.
La ilaha illallah.
Kuma sun zo suna cewa an magana suna sallah irin namu. To a ina ake haka? Tunda ka ce mu ba daidai muke yi ba, to ya kamata kai ka zo da naka na daidai din.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To amma ka ce wani yana yin ba daidai ba, kuma kana yin irin abin da yake yi, to me aka kenan? Kaga kana surutun banza ne a bakin ka.
Surutun banza kake yi. Wannan haka ne.
To yanzu an zo ana sallar idi yau 10 ga watan Zulhajji, ka zo ka yi sallar idi kai ma. To wa ya gaya maka a Qur'ani na ga ce maka 10 ga watan Zulhajji, kwana 10 ga watan Zulhajji.
Na tambayi su kawo mini amsa na dan waje ka gaya musu su zo, ina jiran su kawo mini amsa. Don Allah ku gaya musu. Ina jira.
Babu ayi, babu wanda zai zo, ba wanda zai zo, ba hujja.
Ga wani kira, bari mu duba shi. Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Abin yana da ban mamaki, yana da ban takaici. Ni tambayoyi nake da shi da nake son su yi muna su ba mu amsar nan. Ina son cikin su ya zo ya amsa tambayoyin nan. Babu bata lokaci yau. Za su amsa tambayoyin nan ne. In ba ka amsa tambayan kai ba dole ba ne, amma tambayoyin nan zan ajiye shi mutum ka ba da amsar nan. Daya bayan ɗaya. Suna nan gashi nan suna na zo da su, kuma wanda suke da ƙarfi ƙarfin ma ba su dan kawo su yau ba. Zan kawo masu sauƙi saukin nan. Ga wani kiran nan, salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam. Malam Fuad.
Ya sunan ka dan daga nake kira?
Suna Ibrahim Abdul, Malam Fuad.
Daga ina?
Daga Kano.
Da Kano. Ai, a wannan Yanda ka amsa tambayan ga kaman kana hayakin ya shige ka, ka ji wuta, ka ji zafi.
Da Kano. A ba wani wuta da ji.
A'a, da muryan kamar na gane kamar wannan ka ji zafi, ka ji wuta.
Ba wuta da
To yanzu ba amsoshi zaka ba mu.
A to Me tambayoyinka?
Amsoshi zaka bayar, za mu yi wasan wuta da kai.
To ne To me amsar ka?
To yanzu Danwa kana ji? Kafin mu ci gaba, Malam Abdul, kai kana addini ne da Kur'ani shi zalla, ba ka imani da komi ba, shi da Alkur'ani zalla, ko ba zuwa Rasulullah yi wani bayani, ko ba haka ba?
Ina jinka. Na'am. A'a. Ni musulmi ne, sannan kuma ni ina littafi na addinin musulunci Alkur'ani shine kadai.
Shine ka magana da na faɗa kenan mana, Malam Abdul. Ai sai guda guda na faɗi.
Yawa, wannan shine.
Eh, ai ban faɗa wani abu daban ba, shine.
Shine gaskiya.
To tun da shine ba. Yanzu ka yadda kuma kawai musulunci yana bukatan mutum musulmi ka yi aikin haji. Ko? Allah ya ce Allah ya ce a aikin haji, ko ba haka ba?
Sama kuwa. Haka ne.
To wannan aikin hajin nan, wannan aikin hajin yaushe ne, wani wata ne ake yin shi, kuma wani kasa ake yin shi?
Haka. Na'am. Ai shi wannan kana ji ko shi aikin haji. Allah ya bayyana sa Alkur'ani. Kana ji na?
Ina ji, Malam Abdul.
To da Allah ya yi bayanin sa Alkur'ani. Yawa da sallah da sauran ibadu. Dukkan su Allah ya yi bayanin sa Alkur'ani. Sai ka sani cewa duk wannan ayyukan na addinin musulunci, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wakilin kuma shine zai koyar da yadda ake wannan addinin musulunci. Ka gane?
Gaskiya ne wannan.
Ko sallah ko aikin haji, to shine zai koyar da su. Shine muke koya mutane aikace yadda ake.
Wannan watan ga kwana ɗaya da bin da ya wuce da yau an yi aikin haji. Daga wani kasa ka yi aikin hajin da?
Ha, a Saudiya kai mana.
Saudiya.
Ake yi.
Saudiya aka yi ko?
Su sama kuwa.
To yanzu cikin Kur'ani ba nin da ya ce Saudiya ya kamata yi, don mu tabbatar waɗanda suka je Saudiyan duka sun je inda ya dace su je su yi aikin hajji.
Yanzu kai Malam Fuad da Malam Fuad tsaya.
Ba na saya ko'ina, dan wasan wuta muke yi. Ban saya ko'ina, na ce ka ce mini daga Saudiya aka yi aikin hajjin nan na wannan shekaran ga da shekarun da ya wuce duka. Sai na ce tun da kai ka ce Kur'ani shi zalla za a yi ibada da shi da addini da shi, ina son ka kawo mini inda Kur'ani ya ce Saudiya wurin nan ya kamata a je a yi aikin haji, domin mu tabbatar duk musulmi da ya tafi haji wannan shekaran ga yana da haji. Shi ne ke son ka bani.
Ka tsaya mana Fuad. Ka tsaya mana Fuad, zan Ai wannan tambayar taka bai kamata ba ka yi ta ba.
Ba ni amsa, ba ni amsa. A da ni da na yi ba ne kai da ba ni amsa na.
Ka san me yasa? A tsaya mana, wannan ai ba tambaya bace, Malam Fuad.
A'a.
Duk musulmin duniya.
Dan wa ba ka ba kai ka yadda na tambaye ka daga wani kasa ke yin aikin haji, sai ka ce mini Saudiya ne. Sai na ce maka to domin mu Tabbatar gaskiya Saudiyan nan wurin ya kamata je yin aikin hajjin nan. Sai na ce ka kawo muna ayan Alkur'ani a matsayin ka Kur'ani zalla, Kur'aniyun. Ka kawo wannan ayan da ya ce Saudiya, sunan wannan kasan Saudiya, domin mu tabbatar inda aka tafi ma an je wurin nan daidai, ba bace hanya ba. Shine zaka bani amsa na kawai. Ban son ka ce mini zaka mini wani bayani, zaka yi kaza. Je straight to the point, ka bani amsa na.
To ai na baka amsa yanzu.
Ina aya yake inda aka ce Saudiya?
Ana baka amsa ne yanzu.
Ina Ina ayan da ya ce daga Saudiya ne za yi?
baka amsa ne yanzu.
Ba mu ayan nan. Ya gudu. Ya salam, ya gudu. Kun ga yadda suke ko? Kun ga yadda suke, kun ga ya gudu. Domin yanzu ba zan je da shi wurin nan no. First of all, mu gane inda ya kamata je aikin hajjin nan, sannan sauko da shi, mu yi tafiya kaɗan kaɗan ni da shi, mu je mu bi abin daidai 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 daidai. To ya gudu. In ya zo wanda ya bata muna lokaci haka yake yin shi, ya zo ya kamar zai amsa abin, shi gudu. Kai ka ce Saudiya ne, yanzu kuma ina taimaka kaman tun da ka ce Saudiya ne, ba mu ayan da ya ambata wannan ƙasar, ya ce sunan kasan Saudiya ne. Daga nan shi musamman kaman aikin hajji ma Saudiya ake yi. Ban son ka zo ka ce min duniya kowa san Saudiya ne. A'a, Alkur'ani shi zalla ka ce, shi sa Alkur'ani zallan na shi ya kamata ya gaya muna Saudiya ne. Salamu alaikum.
Bai kamata kana guduwa ba, kana ji kun.
A kai ka sake dawowa. To tun da ka sake dawowa, dan wa ban son bata lokaci da kai diwa ko masu kira. Ka ce Saudiya ne ake yin aikin hajjin nan, kuma ka ce duk addini abin da yake ya gano addini, abin da yake ya gano addinin Musulunci da me da Qur'ani zalla kake ganewa. Sai na ce ka gaya muna kalman Saudiya na ina ayan da ya ce ƙasar da za a je aiki aji sunan wurin nan Saudiya. Shine kawai ka ba mu wannan mu ci gaba. Ban so mu ka bata lokaci ka ce min duniya kowa ya san kamar Saudiya ne. Ba na amsa.
Tsaya mana ka ji, zan baka amsa yanzu. Kana ji ko?
Ba ni ayan nan.
Allah sallallahu alaihi wasallam, kai zama sani. Zan ma tambaya kai yanzu.
Ba ka min wani tambaya, ni kai ka ce mini Saudiya o. Yanzu kai ka ce wai a zo a kama Qur'ani shi zalla, a bar kowane magana. Shi yasa she na ce to da ka ce Saudiya za a yi aikin hajjin nan, ba mu aya da ya ce Saudiya sunan wannan kasan Saudiya, domin mu tabbatar mawo kamar wanda suka je wannan shekaran ga aikin hajjin nan sun je the right place. Nan za ka ba da sunan nan da aya za ka yi wannan, sannan mu move. In ba haka ba kawai ka zo gaya ka taka kaya. Shine.
Zaka ji mana. To aka yi tambayar da kamar yanzu ba aka kawo ba, aka kawo muku hadisi.
A ni a kai ka ce Qur'ani zalla, kai haka ba mu ayan nan mana. A'a, ba mu ayan nan kawai mu tafi inda ya ce Saudiya ne, ba mu.
To kai ka kama hadisi.
Ya salam, kun ga be la ilaha illallah, la ilaha illallah. To yanzu irin wannan ya zai makan shi gaskiya yanzu? Bai da inda ya ji kalman Saudiyan da ya amfani da shi ya ce wannan kasa ya kamata ji aiki haji. Ina ya ji wannan kalman Saudiya cikin Kur'ani? Babu wannan kalman Saudiya Alkur'ani. Amma shegan kaman wurin ne kamata ji aiki hajin nan. Ka gani kenan yanzu gan ka zo nan ka ce Kur'ani zallan ka doke shi wurin nan, aka ce wai ka yi aikin haji, ina za ka ta yanzu? Balantana ma zo kai baka tantance maka zancen yaushe za a yi layya, yaushe ne menene wani, ba ka kai wannan wurin duka ba. Inda kake ga ka kamata ka je ka kawo mini su dan gungu da sauransu su zo su ba da amsa na kai guntu ba ka kai ba. Wannan bai yawa. Yanda ke nan ka gani suna yarda da wani abu kuma ba su su kawo wannan hujjan nan in kai musu tambayan da yanzu tambaya da ke na ya bayan shi ya kare, bai da inda zai shiga, bai da inda zai fita. To ya mutum za ka zo nan Kibla FM ka samani kaman ka zo ka yi wasanni gona Fuad Umar za ka shigo baka sa takalmin ƙarfe ba, ka san kai ya sauke ka. Ina jiran ku ku zo. Ka gani amsoshin nan duka, kaga kowanne zo duka ba su so amsa question na inda ya ba da amsa ne shan ce kamar ya bayar, amma shi kaga mutum ya faɗi abu da bakin shi, amma ya faɗi abu da bakin shi kuma sai ka ce ya gwada maka wurin nan kuma shi kasa. Ah, kenan kai yanzu nan kana ka doki wani abin da ba Qur'ani ba zalla ka yi bayani da shi ka ce nan ga nan gani yayi daidai, amma a kawo maka bayanin Rasulullah shi ka ce dai a shi baka tabawa, Qur'ani shi zalla. Amma kai wanda ka kawo wanga Qur'ani zalla ne, ba Qur'ani zalla ba ne. Shi yasa ba za su yi wannan wasa wuta ba.
Wannan wasan wutan ba za su iya ba. Ba za su iya ba. Ana maka tambaya baka da amsa. To yanzu Qur'ani zallan na yamanan shi yanzu. Eh, a ce da mutum ka yadda da maganan yi ma manzon Allah biyayya. Eh, ko in za ka yi rauni ma ka yi rauni, ka nemi yafan Ubangiji. Da ka zo ka karyata abin nan ka ce ka yi da gangan, ka ce wai domin ka kana son ka yi haka haka. Gara ka yarda gaskiya ne, shi ne hanyar kenan. In ka yi rauni kuma ka zo ka hanya, amma ka zo ka ce wai kaman a doki maganar Rasulullah je gefe, kai naka a doki naka a yi mai da shi. Eh, a doki naka yi mai da shi. Bari mu doki wani kira kuma nan. Salamu alaikum. Oh, networking mai shi ya freeze. We connecting. Bi ma'ana mai shi na da matsalar network. Ka gyara ka sake kira. Ka gyara ka sake kira. Basic question. Wannan ban tada shi ko'ina ba. Tambaya da ya kawai faɗi. Tambaya da ban kai shi ko'ina ba. Domin da na auna shi na duba abin nan, ba zai je wannan, bai wannan gudu ba zai yi ba. Ba zai yi wannan gudun ba. Shi yasa ne ya tuntube da sauri ya faɗi. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya sunan ka, daga ina ke kira?
Musa Fuad, kana magana da Saifullahi Ibrahim Haruna daga garin Kano.
Eh, dan wa Malam Harun, sunan Saifullah, Saifun nan baka cire ba ka firgitar da mutane, ba za su kira ba fau. Saifun nan.
Ta Saifullahi, kana magana da Saifullahi.
Ka to muna jin ga Malam Saifullah, fata alkhairi, bismillah. On Qibla FM.
Da farko ina maka barka da sallah.
Barka ka dan wa, kai manna maka barka da sallah.
Yawwa, masha Allah, alhamdulillah. Da Mustapha, na ji tattaunawa da ake yi game da ana fatalin wuta da wa'annan mutane yan Qur'ani. Duk wanda yake jin wani tattaunawa da kuke da wannan wanda yake zuwa ke da hujja ce da amsa ce ba shi da shi, borin kunya ne.
Gaskiya ne.
Don haka wannan abu da kake, mu muna maka addu'a Mustapha, Allah Ubangiji ya ƙarfafa imaninka.
Amin ya Allah.
Allah Ubangiji ya ƙara ma ƙarfin tauhidi da imani wajen yaƙar wa'annan mutane.
Amin ya Allah.
Allah ya ba ƙara ma ƙarfin yage mutanen nan da ƙarfin tauhidi ne Mustapha.
Amin ya Allah. Da kuma Allah ya maka
Kuma akwai ta godiya, yau akwai ta godiya da zan ma guda ɗaya da ta Fawad.
Na'am.
Yauwa, game da kes ɗin wajen da ta Idris da aka yi na wannan da bacin rasuwarsa da kwana 2 suka buɗe account ɗin da ake karɓar kuɗi da shi. Na so tun a farko in samu umma magana, ban samu dama ba.
Na'am.
Wannan abin ne ya sake sa Musa Fawad ina son ka saboda Allah.
Allah akbar. Allah ya hada ni da kai da aljanna. Mu cika aljanna, Allah ya hada mu.
Saboda Allah.
Kuma muna
saboda Allah, saboda son da kake wa addinin Allah da kare gaskiya. Mu ɗaliban da ta Idris ne, ba komai ba ne yasa bibiya da karantarwa bisa gaskiya na haƙin sunna yasa muke son da ta Idris.
Gaskiya ne. Masha Allah.
Dalilin haka wa wannan kan Allah saka mana alheri.
Amin, mun gode maka da Allah saka da alheri. Wonderful. Kun ji maganan wanda yake yana da clear mind. Hankalin shi direct. In ya ji gaskiya yana ganewa. Ga gaskiyan nan. Ga gaskiya yana ganewa. Kamar da nake fara na ce gara mutum kai dai ka yarda da gaskiyan, in kai rauni ma ka tashi. Amma ka zo kana gan abin kuma kana son kai haka haka. Wannan wasanni ke nau. In ba ka duba dan wannan da ya kira da sun abin da yake baka da hujjan shi. Amma ka tsara kana kame kame. Wannan abin kunya ne. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam. Fuad, barka da Ibrahim Muhammad ne sake dawowa.
To sanda dawowa, bismillah.
Yawwa, wani na ji wani Abdullahi Samta Abdullahi Ibrahim ya shigo, shi ma daga nan Kano yana da haka ne.
Abdu wani abu dai Allahi nashe aka tunda kara Abdullahi nashe ya zo ya kama tauhidin da kyau. Ka gani?
Ai tauhidin sa yana rawa.
Eh, domin in ba haka ba sunan she mu ce mun ga Abdul na ma dai abin da ya biyo nan kamar wani abu ya share shi kadan, mu duba da kyau me ke bayan. In dai Allah ne ya kamata ya sa kan tauhidi. Na'am.
Allah, ai tambayan nan da kake masa, ai ko mai tatsinan ne dawo da kansa ba zai iya amsa ba. Ba dan gungun ba ko wani masussuka, ko mai tatsini ya dawo ba zai iya amsa su ba.
Wannan gaskiya ne.
Saboda abu ne a fili za a yi ma tambaya question and answer, amma babu sai a yi question din ba no answer, sai dai kame kame.
Ki kame kame.
Haka ake addini. Haka ake addini. In an ma magana ka ce Saudiya, to an ji Wata aya ta Saudiya ba shikenan ba.
Eh, ka kawo muna suratul Saudiya ko ayan Saudiya kawai ka kawo.
Ai shi ne simple question and simple answer, amma an mai simple question amma babu simple answer.
Babu shi.
Ka ce an tambaye kai da ka ce Saudiya, to shikenan Saudiya, jawo mana ayan nan.
Kawai.
Ka gani, sai ka jawo mana aya ka ce ga aya ta ce a Saudiya ne, ku je ku yi aikin haji. To in aka tambaya to sai mu ce to a wannan rana kuma.
Ai mu ce mu ta ce ta tafiya ana zuwa wurin nan, domin yanzu gaba yanzu ya kamata ya yi ƙoƙari ya sa kira ya zo ya kawo namsoshin nan ko ya turo manyan maluman su zo su yi. Ka gani?
To ai shine, amma ibada wannan babbar ibada irin wannan a ce ba mu san a ina za mu yi ta ba, saboda Allah. Eh, ba mu san yanzu ni yanzu da ban je ba, ina so in je, ina so in je, na tashi na kama hanyar Ghana ko Faransa na tafi, na je can ta ya zan
Allah, ka zo cikin babban birnin Ghana ga wani ɗakin baki kaza ta kama ne kana ba ta lokaci. Kaga ya kamata a gane.
To shine yanzu kawai na tafi America, na je White House, na ce na zo in yi dawafi a nan.
Eh, ka ce wai masjid Kiblatain ne ka zo na.
To
ka bace ka yi barna in dai wannan haka zaka da ci ka yi barna.
To yanzu na shiga America na ce na zo dawafi a nan, aka ce min me na zo, kaga na ta rigima.
Gaskiya ne.
Saboda me? Kaga amma in ka san wajen shikenan. Mu kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana hadisi, nan ne Makka za mu je mu dawafi, ga inda ake, ga inda Annabi ya nuna mana.
Gaskiya ne.
Kuma ya ce wa sahabbansa hal ballagtun, shin na isa? Suka ce ka isa. Ya ce to Allah ka shaida. Kaga ya ɗebe su ya kai su gun ya yi aikin aikace, ya ce muku na isar muku, suka ce na isa. Ya ce to Allah ka shaidawa na isar wa bayina, bayinka. Ni a matsayina na annabinsu na isar musu. To amma kai ka zo ka ce kai Qur'ani, annabin da aka sauko da Qur'anin nan ya je ya aikin nan ya koya wa sahabbai, sahabbai sun gani sun gaya mana cewa ga ranar da ya yi aikin nan, ga ranar da ya koya mana. Wannan shine hadisin.
Gaskiya ne.
Mun yadda da hakan kuma muke zuwa muke yi, amma kai ka zo kuma kana zuwa can Maka kuma kai baka samu ayar da ta ce maka Saudiya ba, ka zo ka ce Saudiya, kana ta kame kame.
A ya kamata kawo ayan nan dole, ya kawo dole, dole ne kawo.
Ai shi to ai ita wannan ayar da kake ta nema ko mai tatsina ne ya dawo ba zai iya kawo ta ba.
Ha, inda haka ne son rai ke nawo da son zuciya ke nawo.
Son rai ne kawai da neman mabiya kawai, ana neman followers kawai, mutane a ce ayi wannan malam wannan ya zo ka raba kan mutane kawai, ko ana mutane addini. Allah ya shirya mu, Allah ya shirya mu.
Amin.
Mustafa da tashi lafiya.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Kuna jin gaskiya ko? Kuna jin gaskiya? Kai, an ba ku da amsa ba ku da shi. Amma mutum ina so in baka da shi ka buɗe ka ce baka da shi. Kawai baka da shi. Shi tambaya na wanda zai biyo biyu. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam malam Fat.
Eh, danwa kai ka kira da sun nan ko ba kai ba ne?
Kana ji ni abin da ke bana maki da kushi ne.
Malam Abdul, ba wani ba ta lokaci zamu yi da kai ba. Dowa ko masu kira. Yanzu kai ka ce daga Saudiya ake aikin hajji. Shi na ce ka kawo aya da ya ba da wannan suna ce daga ƙasar Saudiya ake aikin hajji. Kana da ayan ko baka da ayan nan?
In kama da Allah an baka masa yanzu.
Na ce kana da ayan ko baka da ayan da ya ce ƙasar Saudiya ake yin haji? Qur'ani zalla.
Ni abin da nake so na sani shine.
Na'a, na tambaya nake maka fawo, kana da aya kai ka ce daga ƙasar Saudiya ya kamata a je a yaƙin haji. Shi na tambaya kana da ayan da ya ce Saudiya za a yi aikin hajin ko dai baka da ayan da ya ba da wannan suna Saudiya a matsayin ƙasar da ya kamata a je aikin haji.
Zan baka masa zai.
Ta ba da amsa.
Zan baka masa. Kana ji na? Yawwa. Na kusa minti nawa na sauraron wannan shirin naka. Kuma na jin kowa na kiran waya. Kana ji na? To amma so duk wanda ya kira waya.
Ba ni amsa.
Ban ji wanda ya kawo.
Ba ni amsa, amsa kace zaka bani fa. Ku ɗauko wani daban. Ku ɗauko wani daban. Bari wannan za su yi su zo su yi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka masu fa'al.
Barka, ya sunanka daga nake kira?
Musa daga nan Algeria.
Daga Algeria. To Malam Musa, barka da warhaka on Qibla FM. Muna jinka.
Ina maka barka da sallah.
Kai kuma ina maka barka da sallah. Allah maimaita.
Ɗakin da ka ɗauko masa Fuadu sosai muna jin daɗin shi. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin ya rab.
Don saboda kana wakiltar mu kuma kana wakiltar malamai sosai akan wanga.
Masha Allah.
Allah ya Mustapha da su mutanen abin da mutane ba su gane ba kansu.
Muna jin ka.
Sosai mabiyansu wanda suke ɗaukar hankalinsu kawai da yawanci ƙauya ne da kuma sauran yan uwan haka maje wanda suke makaranta ta allo haka ba wanga ba ilimi.
Muna ji.
Kawai duk su ne suke jan hankalinsu kawai suna mai da su mutanen wanga suna haɗa da hadisi.
Gaskiya ne.
Wallahi dan yanzu shi wanga tambayar da aka mashi ya kasa amsa, wai na ga wani yana ƙoƙarin ba da wata amsa. Wai akwai aya cikin Qur'ani, inna awwala baitin wuri'a lin-nasi allazi bi Bakkata mubarakan hudan lil alamin.
Gaskiya ne.
Eh, yana ƙoƙarin hujja da wanga aya, yana cewa ina ma shi ina wangan shi ko bai karatu ba ne, ai da wanga aya kamata ya ba da. Na ce wanga aya ai bata kama sunan wanga ba, bata biya buƙatar abin da aka tambaye shi ba.
Gaskiya ne. Eh, ka san su wannan mutanen, kana ji, ba su son gaskiya. Ba su son gaskiya, kuma ga gaskiya kuma karara shi ga suna kame-kame. Kaga wannan tambayoyin duka inda akwai amsa ne, mai shi bai gadama bai wani magana zai baka ne. Amma suna gan kaman da mai shi ya ce bai da shi nan, ya kamata ya doki wani wayan kure yi dabara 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 shi gudu. Guduwa kuma gwaninta ne. Guduwa, mutum ka zo Kibla FM kana guduwa gwaninta ne. Ne ban taba san wannan gwaninta ba ne. Mutum ka zo a maka tambaya mai zafi ka kasa kuma ka gudu, gwaninta ne wannan. Wannan kana son gaskiya za ka gama kanka gaskiya ne, kamar abin baka da hujjan shi. To sai ka bi su malam dan gungu kamar samu su kamar malam kaza kaza o. Amma dan gungu yanzu nan ka zo mishi da wannan magana zai kashe waya ne. A zai kashe waya ne yanzu nan ka zo kana mishi wannan magana, domin shi ya yi zafi yanzu nan, amsan sallan magrib duka bai ka ba, sai ka zo ka mishi wannan kuma. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka dan waya, suna daga nake kira?
Sunana Abba Aluta daga nan Najeriya, Kano.
To Malam Abba, welcome to Kibla FM, bismillah.
Ina ma fata da alkhairi, Allah ya saka mana da alkhairi.
Amin Malam Abba, amin.
Yanzu wallahi Mustapha Ado, ƙoƙarin da kake ko wallahi tallahi ba daidai kai ba. Yanzu shi shugaban nasu da yake magana, wani bidiyo nashi da yake yawo yake magana akan azumin Arfa, ai wanda ya yi shi kamar a banza, abun yayi kamar kara mai farin jini yayi. Wallahi tallahi jiyan nan muna nan garin Sokoto, abun yana kasan kamar azumi, yamma ta yi ana ta hada hada masu kankara ga sanan suna ta sai da kayayyaki. Wallahi kamar abun kara mai farin jini yake. To kuma ni a yanzu a rayuwa ban ga abin da aka ce wa za ka addini iya Qur'ani zalla ba, a ce baka da hadisi ba kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya za su saka mai alqur'ani bai yi karin bayani ba kenan, su sahabbai ba su tambayoyi ba kenan, to ta addini zai yi a haka? Kuma wallahi tallahi Musa ba shi da ya ce ya zo wai wace zai yi ahli suna ritaya, yau ɗan ɗari ku yake ritaya, babu ahli suna guda ɗaya da zai ɗauka. In dai mutum ne ko baka ilimi kana da hankali, ko kana bibiyan malamai, Allah baka hankali ko da baka da ilimi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Shi zai iya jan aya fassara har ya bayani kuma a ɗauka a media a yaɗa. To shi kuma manzon Allah ba shi da wannan damar kenan sai shi.
Ha, Allah akbar. Abin hankali bai ɗauka sam.
To ka gani, ai ko da mutum ba shi ilimi da hankali.
Duba wanda yanda ragunan ma ke bin shi yake gudu yake shiga cikin wannan daji, duba shi don fuskan shi. Wannan ragunan sun ce wai a ba su yadda ya layya da su domin ina munafuci ne, ya kafto za ka yi sallan idi za ka yi me, amma ba ka yi kai lissafa inda za ka kama rago ma hujja ballantana ka yi layyan da shi. Ragunan na bin shi yana guduwa.
To ka gani, hagan aƙida sani maganar yanka ma da Qur'ani da sallah, babbar sallah babu shi, tunda babu na ce a yanka da sallah. Idan haka ne na ayar da ya kawo cikin suratul fajr da yake magana Yake cewa ga inda aya ya ce, ga inda Allah ya ce ku yanka. To yanka kenan da wani lokaci kenan? Kowace sallah, azahar, la'asar, magarib, isha, kowace sallah ka mata yanka kenan, ko kuma ya fasara take nufi? Dole hanji wajen annabi sa hadisai, abin da ba so kenan.
A bayan yanzu ma kagan an ka kare layyan ma, naman me za a yi da shi? Duka ma tambayoyi na nan. Ya za a rarraba naman? Ya za a yi da shi? Shin za a zabke ne a gasa ne a ci, ko dai a ranar nan soyawa za a yi kawai ne, ko a naman za a ajiye shi baki wani? Duka bayanin duka sai sun fito da shi, sai sun fito da shi.
To dole sai ya kuma abin da baya so, dole ya kuma hadisai. Kuma ni abin da ke mamaki da yan uwan mai ɗariku, yanzu idan ya kawo magana, idan wani malamin ahli sunna ya ce wannan magana kuskure ne, kawai sai mutum ya ce kun ji suna karanta Alqur'ani. Yanzu ai shi aran man nashi da yake jami'ar baki, ai bai taba jan aya ba aka ce wannan aya ba daidai bace ba. Shi mai fasara ake wa raddi, ba shi mai karanta Alqur'ani ba. Amma sai mutum ya ce ga su nan mai Alqur'ani ba san Alqur'ani. Sai ka sai na hankalin mutane ke tafiya. Allah saka mana alkhairi.
Amin, mun gode maka.
Allah kare ka.
Allah saka da alheri. Thank you. Kun gan masu kiran ga, wato in bai she kiran yana magana, ka san kana ganewa, kana gane wanda ya kiran, kana ganewa. Ka gan da ya zo ya magana clean, ba wani kame kame ciki. Amma da ya kira ne zai wani dabara ne ya tuttura wani abu cikin addinin na, ka gan da ya ji wuya. Amma shi bai zo yi wannan abin ba, ya ce wai abin da manzo Allah ya fassara ya bayani shikenan, shikenan. A ka abin nan ba su son gaskiya. An ce maka yadda manzo Allah ya fassara abin na shikenan, yadda ya kawo addinin shikenan. Kai ba ka kawo wani. Yanzu ka gan kama na tambayan mutum question, tambaya shi ya ce kamar shi dai bai san da yake da shi cikin Kur'ani zallan ba, amma dai ya yarda dai ya yi kyau, ya dace ya yi. Ha, wa baka dama ce kai ka gan ya dace ka yi, ko ka gan kaman aka dai. Shi yasa kaga da na yi magana na ce ka mini watanni 12, shi ya ce min wa akwai watanni Yarbawa, akwai watanni yan menene ya duka fa. Wai batu addini ana neman yadda za a fahimce wannan abin addinance, sai kana kawo mini batu akwai na Yarbawa, akwai na kaza. Shi yasa kenan kaman kowane kabila doki calendar shi ya yi aiki da shi a fahimta addini. Hey, hankali bai doka ya doki wannan abin da duba wani yana magana. An ce Alkur'ani ya ce kai ma manzo Allah biyayya ko bai fada ba. In ya ce ka mishi biyayya, wani irin biyayya ne? Wani irin biyayya ne ce ka mishi? She ka zo Kaduna ya ce ka mishi biyayya, wani irin biyayya ne? Bai yiwuwa ce ka je ka yi ma manzo Allah biyayya kuma ka zo ka ce kaman dun da biyayyan nan a ba imani kawai ba no. Ka imani da shi, amma wannan batun biyayyan nan batun shi ya koya maka addini ne kawai. Shi ne gwada maka yadda za ka yi shi da sauransu, kamar yadda sauran annabawa. Shi yasa an ka duba wurin imani, ka yi imani da shi a matsayin shi ba annabi daban ne da kuma inda aka ce ka je ka yi biyayyan nan. Ka gani kenan ma ka gan kamar bayan imanin nan batun biyayyan nan kuma ya zo. Shi yasa ka gan bayan imanin nan biyayyan na wurin aikin kenan, practicals nan da zaka je wurin shi koya maka na wurin kenan. Amma ka gan nan ka yi imani da shi yana nan zaman kanshi, amma biyayya ka mishi biyayyan nan sai ka ce kamar a'a, duk abin da aka ce ya faɗi duka sa shara. Ya salam, duk abin da aka ce sai ka ga wani kuma ya tashi kuma sai doko wani guntun bidiyon wani malami ya ce malamin nan kai ya fassara yanzu ya nuna manan kaza. Malamin ne nuna manan kaza nau ba annabi ba, wai malamin ya nuna abu kaza, wai malamin ya nuna abu kaza. Come on, that's it. Akwai wani youngster da yake yau muna nan with him, amma muka zo kan maganan nan, wai malami ya ce kaza, ya nuna kaza. Stop that.
To wannan malamin nan da kace ya nuna kaza ya ce kazan nan, ba annabi ne, ba annabi ba ne, ba sahabi ba ne, sahaban ba san shi ba, ba shi cikin ma wanda aka sa wani abu hannun shi. Amma shi ka zo ka doki maganar shi, bayanin shi, kana yawo ka samu wani fassarar wani abu. Malamin nan ba balarabe ba ne, bai ji, ya ji ya koya ne. Wanda yake tun da aka yi yaren larabci ba wanda ya kai shi jin larabci shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shaka ce maka ya faɗi abu, shi mutum kana saura kana ta wasu maganganu agu-agu agu-agu. Salamu alaikum.
Wa alaikas salam, Malam Fuad.
Barka, ya sunanka, daga nake kira?
Kana magana da Usman Suleiman, haifaffen jihar Jigawa, mazaunin jihar Kano a yanzu.
To masha Allah, Malam Suleiman, bismillah on Kibla FM.
Malam Fuad, ina da tambaya guda ɗaya ga masussuka. Da Allah da mutanensa, duk wanda ya shigo yake da amsar wannan tambayar ya taimaka mana don mu fita daga cikin duhu.
Amma kafin ka ci gaba, kana tare da su ne yanzu kake neman hasken ko dai ka ga hasken?
Ai Malam Fuadu, tun da Allah ya halicce ni na kuma fahimci rayuwata, ban taɓa wuni ɗaya da niyyar cewa wata maganar manzon Allah guda ɗaya wadda ban yi imani da ita ba, ko da ban gane abu ba, to zan bari a cikin zuciyata don kuwa fahimtar kowa daban take da ta wani.
Na'am.
Yawwa. A magana ta kan sallah ne a wace
Oh no. Dan wa ya samu matsalar networking shi. Ya sake kira. Ya sake kira. Saura muna kamar minti 5 za mu kulle wayan nan, minti 5. Abin da ke ciki dai gaske dai yana bayyana kuma ana ganewa gaskiyan. Inda ana tambaya ne suna ba da amsa ne kuma da an ta ji, amma babu amsa. Babu amsa. Kenan kai da kake wannan abin, sai ka tambaye waɗanda suka sa ka ciki ina amsan nan. Kaga adalcin da ya kamata kai da kanka kenan. Kai baka da shi. Okay. Waye jawo kai sa ka ciki? Bada shi ya zo baka amsan da. Amma shi kamar mutum kana bi kana ta mika biya, kana gan kaman kai ka discover wani abu, imanin karya wani abu, kana gan ka discover wani abu, kai ka discover wani abu da annaba su ba su discover ba. Annabin ƙarshe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bai gani ba, she kai ka gani da ka shiga wannan abin nan zaka kawo wasu abubuwa daban-daban kenan. Sai ka ga mutum ya shiga daki wai yana wani bincike, yana so ya gano wani abu. Out of nowhere she wani aljanna su shiga mugayen aljannai cikin lissafin mai shi zo ya kawo maka wani magana daban. He, idaki kawai zai shige kulle ya fito na maka wani magana, wai ya gan kaman ashe shekaru kazan ga aya kaza kazan ga da yanda aka aje shi kai ba gaskiya ba ne. Ya gano wai ya zauna ne bincike abin, ya duba abin da kyau cikin ɗakin shi. Salamu alaikum.
Alaikum salam, Malam Fuad.
Wa ke kira? Dan wa ba wasan ni muka zo yi ba fa. Kana ji?
Ni ma haka.
In ka zo aka maka tambaya, in ba ka yi yawa kawai ba dole ba ne. Ka ji? Kai ka kira da nan ka zo ka yi magana game da ka ce ƙasar kai kana yin Kur'ani zalla, ba ka so wani ce Kur'ani zalla, ka ce cikin shi za a fahimce addini gaba ɗai, ba zuwa wani wuri a ja nemo wani fassara wani bayani. Sai na ce maka daga ina ke yin aikin haji? Sai ka ce min Saudiya. Sai na ce to yanzu ka kawo muna ayan da ya baka wannan kalma na ƙasar Saudiya domin mu tabbata wurin ake yin aikin haji. Shine tambaya na farko. Yanzu ya kamata ka ba mu amsa. Wannan shine final chance da za mu baka.
Amma mun kira waya. Baka ba dama mai kira. Nace dan naku ne kira wa mai ganin suna. Zaka bai dama.
A'a, dan wa ai tambaya ne. Sai ta nace ka dai ba da amsar nan ya kuri. Kana da shayi, sai ka bayar, ba komi, ba laifi, kai dai duk magana da kake da shi ba komai, kai dai ba da amsar nan kawai.
Ba daɗi. To shi ne magana. Yawa nace tun da kake program nan.
Ita baka da amsa kenan ko? To mu duk wani daban.
Bai da amsa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ta dan wa, bismillah. Duba wancan dan wanda bai da amsan shi guda gudan fawo. Ya zo ya buge wannan kuma. Amma aka doke shi bai da amsa. Kun ga yadda yake yi ba abin za ka ji zafi ko na haushi ne, je ka ji haushin waɗanda suka sa ka cikin abin kuma ba su baka amsan ba. She ka ce ya kamata su yi adalci su baka amsan nan. Amma kai baka da shi kuma yanzu gashi ka rasa yadda za ka kare kanka da hujjan nan. Maybe su suna da shi, sai ka ce su taimaka maka, ka gane. Amma in ka kira su ma ka ce musu za ka yi magana da su, su baka a waya ka record su, wallahi ba su baka izini, ba za su yarda ba. Kira malamin ka ce mishi za ka mishi wannan tambaya, ka ce mishi ka zo Kibla FM ka ji Fuad Umar ya maka tambaya wani kasa na yake yin aikin haji, shi ka ce Saudiya, shi ce maka to ka kawo ayan Kur'ani da ya amfani da kalmar Saudiya ya ce wannan kasa ya kamata je a yi aikin haji a matsayin ka wanda ka ce kana yi addini da Kur'ani zalla. Malaminka zai dibiya waya kawai ce maka ka bar wannan zance domin ya san babu. To kai wani rigima za ka zo ka yi nan kan Kibla FM? Malamin ka malam dan gungu ya gudu ya ce wannan tambaya bai da shi. To kai yanzu me za ka zo ka faɗi nan? Ka ta kira, ka ta kira, ka zo ba ka kawo wani kuma kana kiran Kibla FM gaya nan kuma ka san take mu ba a kira gaya, ba shigowa gaya, ba a zuwa gaya Kibla FM. Gonan Fuad Umar ba shiga shan sa takalmin ƙarfe. Ka sani, kun sani, in ba haka ba kaya ya sauke ka, ya sauke ka, ya sauke ka. Shi yasa yanzu muna ƙoƙarin mu zo mu doka kira na ƙarshe, ko mu kara mu ce two more calls kawai sannan mu gama. Salamu alaikum.
Barka da dare.
Barka ka dai, ya sunanka, daga nake kira?
Kana magana da
Gyara sayuwa, gyara sayuwa. A'a. Ya sunanka? Ba mu jinka da kyau, ya kuri.
Assalamu alaikum. Kana magana da Halilu Suleiman daga nan Zamfara State.
Zamfara, Mala Alilu kace? Ta muna ji, bismillah Mala Alilu.
Wa ni tsokaci na wai akan wannan shi wannan bawan Allah wanda ake fama da shi. Wai shi bai tsaya ne in abu ya kawo shi ya kare aƙidan nan, bai tsaya ne ya yi magana don saboda me yake tsoro ne?
Gaskiya ne.
Mana yayi in magana zai yi. Shin abu ne na ilimi, ce abun nan yana cikin Alkur'ani, shin Alkur'ani yana hannu ko ya buɗe ya karanta Gaskiya a fahimta kawai.
kawai.
Ka ce mai ya ce watannin nan suna cikin Alkur'ani, ka ce ya buɗa ya karanta. Ya ce kuma wai ka tsaya wai sai ya koma ya yi wani irin tambaya kuma zai
Ba amsa.
Amma ya kamata sai yana cikin sura kaza, sumuni kaza, sai ya karanta ma shikenan, sai a wuce wurin, mu ma sai mu karu, sai ya karu.
Gaskiya ne.
To amma wannan wani irin abu ne? Addini ne fa. Eh, shin addini abun wasa ne?
Kai. Gaskiya ba abin wasa ba ne.
Ya waɗannan mutanen.
Gaskiya ne, ya kamata su tashi su bar wasanni. Ya kamata su bar wasanni, su bar wasanni. Su ya kamata su bar wasanni. Gashi nan duniya ke alkalanci nau, suna ji yadda suke kasa su answer questions da yake very basic, simple questions. Shi ke gan kamar sun kasa, ba su zuba na answers nan. Basic, simple. Ga mutum she ya rikice, bai san da zai aje answers ba. Shi ya rikice. Unbelievable. Unbelievable. Yanzu masu sauraro, ku za ku yi alkalanci. Gaskiya dai tana ta bayyana kowane lokaci. Kuma nan Kibla FM muna fitowa da shi ne all the time. Mun ci gaba kuma muna miko tambayoyin da ya kamata a miko domin amsoshin su fito. Ba da jima ba mun dawo mu zo mu ci gaba da wato sauran presentations mu on Kibla FM. Until then, suna na Fuad Umar, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah.